Gashi suka turo mutum wanda ya zo kuma domin ya wannan fassara. Alhamdulillah, kun ga yau an samu abin da ake so. Tunda yau an karanta mai tuhumarsa kuma ya ce ba haka ba. Yanzu mun ɗauki rana kwana 3. Kisan kai ne mana, ai wannan kowa ya sani dama kisan kai ne. To kuma yanzu mun ɗaga 16, 17, 18 ga wata mai zuwa, lokacin nan za mu gabatar da duk shaidunmu. So muke lokaci ɗaya mu yi mu gama, su ma su ɗauki lokaci ɗaya su yi su gama. Da yardar Allah za ka ga cikin wata 1, wata 2 mun gama wannan shari'a insha Allah.
In English, sir.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau dai za ku ji cewa wato dai batun shari'ar Ali Nuhu da jaruma Hannatu Bashir. Wato dai jarumin ya janye shari'ar da ya shigar da jaruma Hannatu Bashir ɗin a zaman da aka yi na kotun a yau. Kazalika za ku ji ɗan Chainan da ya kashe budurwarsa, wato marigayiya Ummita. Lallai kam yau bayan an fassara masa dukkanin tuhume-tuhume da ake masa, to fa ɗan China ya yi kunnen uwar shegu ta fuskar wato ƙaryata zarge-zargen. Abin nufi ya ƙaryata tuhumar shi fa bai kashe Ummita ba. Lallai kam wasa farin girki. Za ku ji yadda al'amuran suka kasance a kotu ne idan kuka yi jimirin sauraron mu daga farkon wannan shirin har ƙarshen shi a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A zaman kotu na yau ne jarumi Ali Nuhu ya janye ƙunshin tuhumar da yake wa jaruma Hannatu Bashir, wanda dai ba sai mun dawo da ku baya ba. Kun san dai dambarwar da ta faru har jarumi Ali Nuhu ya kai ta ga kotu, wanda dai a zaman kotu da aka yi na farko a wancan sati Hannatu Bashir ɗin bata samu daman halarta ba, wanda hakan ya sa mai shari'a ya ce ala tilas sai ta halarci kotu da ƙafafunta kafin nan zai ci gaba da shari'a. To amma cikin ikon Allah bayan an zo kotu, lauyan Ali Nuhu wato barista Halima ta tashi a gaban kotu ta roƙi kotu da cewa jarumin ya umarce ta da ta janye ƙarar. Wanda nan take ita kuma Hannatu Bashir yau ta halarci kotu da lauyoyinta guda uku, wanda kotu ta yi mata tambaya dalilin rashin zuwanta a wancan sati, ta sanar da kotu ta yi rashin lafiya ne, hakan ya sa ba ta samu halartar kotu ba. Mai shari'a ya yi amfani da wannan dama ya ƙara daidaita su ya kuma ƙara yi musu sulhu, sannan kuma ya ce yana fatan kar wani al'amari ya ci gaba da wanzuwa a zuciyarsu, su mai da komi ba komai ba duba da masana'antarsu ɗaya, kuma tunda an nemi yafiya kuma an samu daidaito, to ya kamata a guji faruwar hakan a gaba. Cikin ikon Allah dai sun samu daidaiton, ta yadda kuma Freedom Radio kai tsaye ta samu tattaunawa da barista Halima kan wannan al'amari, wato ita lauyar Ali Nuhu, inda ta sanar da cewa ana washe gari kenan jiya za a zo kotu, jarumi Ali Nuhu ya kira ta ya sanar da ita cewa in ta je ta janye wannan shari'a, duba da cewa ita jaruma Hannatu Bashir ta je ta same shi har gida ta ba shi haƙuri. Kazalika ta turo wasu manya dattijai daga masana'antarsu ta Kannywood sun ƙara ba Ali Nuhu haƙuri kan wannan batu, kuma sun ce hakan ba zai ƙara faruwa a nan gaba ba. Hakan ya sa jarumin ya janye makamansa na wannan shari'a ya kuma yafe mata tunda ta nemi afuwa. Hakan ne ya saka Ali Nuhun ya janye. Yadda ɗan jarida Bashir Sharfaɗi daga Freedom ya yi mata tambaya, shin yanzu fim ɗin da ya haddasa rigiman Ali Nuhun zai ci gaba da yin wannan fim ɗin ko kuma ba zai fito a fim ɗin ba? Sai barista ta ce to wannan ba huruminta ba ne tunda masana'antar su ɗaya, ba ɓangaren aikinta ba ne, ba ta yi wa Ali Nuhu wannan tambaya ba. Wanda kai tsaye baya ga tattaunawa da ita barista ta ba da ba'asin umarnin Ali Nuhu na janye wannan shari'ar. An tattauna da kakakin kotunan jihar Kano Baba Jibo, shi kansa ya ba da ba'asin yadda al'amarin ya faru. Amma dai ku biyo mu don jin batun. Kakakin kotunan jihar Kano Baba Jibo ya tabbatar da janyewar Ali Nuhu, kuma bayan ya tabbatar da sulhu da aka yi musu ko mai shari'a ma ya ƙara sulhunta su. Don haka yanzu ya ce babu wani wato ƙorafi ko kuma wani abu akan wannan shari'a. Don haka dai Wannan labari ya tabbata dai, wato wannan magana ta mutu. Fatan dai Allah Ubangiji ya tsare faruwar hakan a gaba, ya kuma ci gaba da haɗa kan dukkan musulmai baki ɗaya. Sai kuma batun shari'ar wato Ummita da ɗan China, wanda shi ma aka samu halartar kotu, wanda dai kai tsaye idan ba za ku manta ba a can baya, wato dai ɗan China an ɗage sauraron ƙara sama da wajen sati 3 da 'yan kwanaki, ba don komi ba domin a samo wani wanda yake jin yaren Chinanci da zai ringa yi masa fassarar abin da ake faɗi, duba da cewa makashin Ummita ɗan China baya jin cikakken Turanci da zai gamsu da irin tuhumar da ake masa. Kamar yadda lauya ya faɗa a wancan lokaci, wato dai irin wannan tuhuma, wato da ya zama abin da suke kira capital offense, wato irin laifin da zai iya bayuwa a yi wa mutum hukuncin kisa ko rataya ko kuma zaman dindindin a gidan kaso. To laifi ne da dole sai an bi kowace hanya wajen gaya mutum abin da ya aikata, ya ansa tuhumar ko kuma ya musanta. To irin haka ce dai ta faru bayan an samo wanda yake jin yaren irin wancan ɗan China, an kuma kai a masa ƙunshin tuhumar, sannan ya fassara wa ɗan China. Ɗan China kai tsaye ya musanta wannan zargin na kashe Ummita, ya ce sam ba fa shi ya kashe Ummita ba. Wannan al'amari, kun san dai yadda shari'a take, wannan ba zai guji wato shawarwari daga lauyoyi ba domin shari'ar ta yi musu sauƙi su samu gurin kamawa, domin muddin ya amsa za a kai ruwa rana. To mun ji dai jama'a da yawa suna ta faman gunaguni a kafafen sada zumunta na cewa dama sun san fa wannan ɗan China ba za a masa hukunci ba. To amma dai ku ringa yi wa shari'a kyakkyawan zato da kyakkyawan tsammani, domin dai burinmu abin da muke buƙata bai wuce adalci ba. Domin dama me ake kiran kotu? Court of Justice, wato kotun adalci. Duba da irin abubuwan da ke zuwa da faruwa, kar ku manta ko da shari'ar wanda ya kashe yarinya 'yar shekara 5, wato Hanifa Abubakar, wato wanda aka fi sani da Abdulmalik Tanko, shi ma fa bayan ya riga ya amsa laifukansa, ya dawo daga bisani ya ce ba fa shi ya kashe ta ba, tilasta shi aka yi, wato dai ya amsa laifin da bai aikata ba. Amma dai ƙarshe da shari'a ta tafi ta dawo, sai da ta tabbata gaskiya ta halinta, wanda ya karɓi hukuncinsa, wato yadda za a rataye shi bayan ya yi aiki da kuma zaman kaso na shekara 5 kafin a rataye shi. Kazalika wanda ya taimaka masa ya yi wannan aiki, wato abokinsa, shi ma ya samu tukuici, wato zaman shekara 2 a gidan maza, shi ma kafin nan a rataye shi. To kun ga kenan wannan adalci ne na kotu, wanda ya kashe a kashe shi. Don haka ko ba komai ana da tarin hujjoji da za a iya gamsarwa da tabbatarwa cewa ɗan China shi ya kashe Ummita, kamar yadda shi ma bai taɓa tantamar faruwar hakan ba. Amma da yawa daga cikinmu muna yi wa shari'a wato gaggawa da kuma yi wa shari'a shishshigi akan gurin da bai kamata a yi shishshigi ba. Hakika babu wanda aka zalunta aka cutar sama da dangin Ummita da iyayenta da kuma al'ummar musulmi baki ɗaya. Don haka mu ci gaba da addu'a domin gaskiya ta yi halinta. Duk dai mun samu wannan rahoto ne daga Freedom Radio.